Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu bibiyan wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barkamu da sake saduwa a wani bidiyon mu na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. A yau insha Allah wani shi darasin mu na 18 a ɓangaren koyon harshen Larabci, Formation de la langue arabe. Dan wa, idan kana bi mu tashar mu ta YouTube, idan wannan shine farkon ziyartar ka tashar ta mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, ma'ana kai abu ne ka danna alamar karrawa ta da bidiyo na gaba insha Allah da zarar mun dora zai same ka. A yan wani shi darasin mu na 18. A darasi na 17 mun yi bayani akan abin da ya shafi yadda haruffan Larabci suke zawa a harkar kalma da tsakiyar kalma da ƙarshen kalma. A yau insha Allah yan za mu shiga wani chapitre na daban ne, ma'ana za mu shiga wani maudu'i na daban, ɗaya daga cikin wasu Larabci wanda suke da muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda ake ce da shi ashadda. Ashadda, shadda ɗaya daga cikin wasulla na wasulla Larabci. Bayan mun ga fataha, mun ga kasara, mun ga damma, mun ga fataha biyu, mun ga kasara biyu, mun ga damma biyu, to a yau za mu ga wani wasali daga cikin wasu Larabci wanda idan kana cikin karatu ma za ka iya ganin shi. Shadda wata alama ce da ake ɗora ta a harafin Larabci ta bashi ƙarfi. Shadda wata alama ce mai kamar turuwa a juye, zaganta a saman abin da ya shafi kalmomin Larabci a gurare ma a wato ainihin mabambanta. Shi zaganta a shaddatu. A shaddatu wanda ta ce shadda, yanwa, da fatan kowa na ganin ta, zaka kamar turuwa ce karkatatta, an yi turuwa à l'envers, ko kuma za mu iya cewa turuwa ce ko number 3 ta juyayya. To wannan number 3 da aka juya din ita daga ce ma ashadda. A Larabci aka ce ashadda yana nufin alquwa, mana ƙarfi. An gane ko? Fulanun shadidul ghadab, wa da tsananin, yana da tsananin mana yin fushi. Da haka shi ashadda ko ashidda tana nufin abin da ayi abu da ƙarfi ko ayi abu da ainihin courage. To da haka shine Larabci ce ashadda tana nufin alquwa, ƙarfi. Amma ɓangaren ka'ida ta Larabci da aka shadda shine hiya sautani li harfin wahid, shine sauti biyu ne na harafi guda. Harafi guda ne ya samu sauti iri biyu mabambanta. Awwalahuma, ɗayansu, sakinun, ya ɗauke da sukun, wal akharu, na ƙarshen, mutaharriku, ya ɗauke da fataha ko kasara ko damma. Yace fadmaja, fadumija, fadumija sautaini ko fadughima sautaini, sai aka hada sautin guda biyu ko harafin guda biyu, wa asbaha, sai suka wayi gari, sautan wahidan mushaddadan, shine suka ba da ma'ana sauti ƙwaya ɗaya mai ƙarfi. Baka gane ba? Laraba ka ce ashadda shine ƙarfi, amma ka'ida da Larabci shine idan aka ce shadda shine harufa ne guda biyu, lettre ne de l'arabe, ma'ana wasu alphabet ne na Larabci iri ɗaya suka zo a cikin kalma na Larabci ko suka zo a cikin wani mot na Larabci successivement, ma'ana a jere a tare. To Laraba da suka ganin cewa maimakon a samu harafi guda iri ɗaya, suka ce c'est bizarre, ba kyan gani, shine sai suka hudo wani abu ya da mishi ashadda, wanda za a goge ɗayan letterin sai a bar ɗaya ƙwaya ɗaya, sai a mata shadda, sai a mata ƙarfin biyu. Misali, mu ɗauki kalmar aljannatu. Aljannatu, a cikin kalmar aljannatu akwai nunu mai ƙarfi. Ba mu ce ba aljannatu ba, sai muka ce aljannatu. Isilin ba haka ne ake rubuta shi ba. Isilin yanda yake aljannatu haka ne, aljannatu, aljannatu. Kaga nunun ce guda bi isilin, ɗaya tana da sukun, ɗaya tana da fataha. Aljannatu, aljan, nunun ta farko sukun, natu ta bi tana da fataha. Ka gane ko? To isilin haka ne. To he aka ce haka ba daidai ba ne, in kai haka shine daidai. Sai aka yi shadda, sai ka bashi ƙari, sai ka ce aljannatu, aljannatu, aljannatu. In ba gane ba, zan ƙara baku misali, ban san ko kuna gani daga nan ba. Misali, kalmatu bashar, kalmatu bashar, basharu. A cikin kalmar bashar akwai shadda. Ina take? Gata nan. To bashar, za mu yi shi tana da ƙarfi. Bashar, ba mu ce ba bashar ba, muka ce bashar. To isilin haka ne ake rubuta shi, bash, bash, shar, bash, shar. Isilin haka ne, shirin ce biyu. Bash ɗaya da sukun, shar ɗaya tana da fataha, shine bashar, bashar. Isilin haka ne, wanga shine daidai a da. To Laraba daga baya da aka samu ci gaba, sai ya zama to suka hudo shadda, sai aka ce wanga ba daidai ba, wanga shine daidai, bashar.
Za a ƙara fahimta, mu ɗauki kalmar summa, summa. Kaji summa, isilin mimun biyu ce, summa, ɗaya tana da sukun, ɗaya tana da fataha, summa. Amma an wajen rubutu ne ba haka, zai ka same ta mimun ɗaya ce, sai ka same ta a haka, summa. Isilin haka ne, summa, summa. Amma haka suka ce ba daidai ba ne, haka shi daidai, saboda an samu shadda, sai ta summa, summa. An gane ku? Da haka shi shadda a taƙaice, shadda letter ne guda biyu, alphabet ne guda biyu, harfa ne guda biyu iri ɗaya, kamar nunin da nunin su zo a jere, ɗaya na da sukun, ɗaya da fataha, shine shadda, shine shadda. Maimakon a yi su iri biyu, sai a bar ɗaya, sai a goge harafin ɗaya, sai a yi shadda, sai a bashi ƙarfi, sai a ce aljannatu, aljannatu, basharu, summa annaru. Ka gane ko? To wani shi ake nufi a shadda. Insha Allah akwai nau'ikan shadda guda shida wanda a bidiyo na gaba insha Allah zan yi bayani akan nau'ikan shadda guda shida idan Allah ya kai mu insha Allah. Wannan bidiyon wa kada ka bar ranka, kai ƙoƙarin yaɗa shi zuwa ga yawa domin su ƙara amfana. Idan ya barke mana liking domin ya ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen inganta muku bidiyo. Mu ga mu a darasi na 19 inda za mu ga kalaluwan shadda guda shida insha Allah. Wassalamu alaikum.